Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, kai tsaye daga garin Gezawa da ke yankin Kano, mazaɓar ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar dattawa ta Kano ta Tsakiya, muke kawo muku wannan shiri inda za a tabbatar da sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau, kuma ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a matsayin ɗan takara cikakke, kamar yadda dokar ƙasa ta bayar da kuma dukkan dokokin hukumar zaɓe na cewa ko da an yi zaɓe ko sulhu ko an samu tikitin kai tsaye, dole sai dukkanin delegate sun zo sun tabbatar kowa ya saka ƙuri'arsa.
Wanda bai zo wannan waje ba, akwai ayat tambaya. Mata masu buƙata ta musamman, Hajiya Aisha mai jama'a, tuni ita ma tana cikin wannan rukuni na shugabanci. Akwai state admin secretary wanda da ba taimakonsa ne da aikinsa ne da jajircewarsa muke samun waɗannan sunaye na shugabanni gaba ɗaya.
Na ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, a wannan gami da ake cewa ba taɓa kiransa a siyasar Kano ba, kuma gami ne haɗaka ce za ta kawo canji a siyasar Kano da siyasar Najeriya gaba ɗaya. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku yadda take faruwa kai tsaye daga wannan gari na Gezawa, inda za a gudanar da wannan zaɓe. Kuma kamar yadda muke gani, dukkanin ƙananan hukumomi suna zaune a cikin rumfunan su da aka ware musu, inda suke dako na ganin yadda za a fara shi wannan jaddadawa ga Sardaunan Kano kuma sanatan Kano Tsakiya, tsohon gwamnan jihar Kano karo biyu, Malam Ibrahim Shekarau, wanda shi ne ya wakilci kuma Kano Tsakiya a matsayin sanata daga shekarar 2019 kawo yanzu, kuma za a ƙara tabbatar da shi da izinin Allah zai je ya kuma wakiltar ita Kano ta Tsakiya. A wannan shiri, ƙungiyar Kwankwaso Ambassadors Initiative Nationwide Stroke Diaspora ce ta ɗauki nauyin kawo muku ƙarƙashin shugabanta na ƙasa gaba ɗaya, Comrade Abba Hamisu Sani.
Abin nufi, ita ustaziya ce.